إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah madaukakin sarki da ya kama wannan yammaci wanda ya dace da dare na Talata kenan, bayan yinin Litinin ya riga ya gabata. Yau muna watan Disambar sha nawa? 15 ko? 15 ga watan Disambar, da ya dace da nawa ga watan 25 ga watan Aljumada? Jumada al'akhira? To, fil mas'alati qawlani, wani ya ce 20 da nawa, 23, wani ya ce 20. To, almuhim, za mu ci gaba da karatu a cikin wannan littafi namu wanda aka sani da A'lamus Sunnatil Manshurati lil Aqidati at-Ta'ifa ko li Aqidati at-Ta'ifati an-Najiyati al-Mansura, wanda aka fi sani da Mi'ata Su'alin wa Jawabin fil Aqidati al-Islamiyya, wallafar Hafiz bin Ahmad al-Hakami rahimahullahu ta'ala. In ban mance ba, za mu tashi a tambaya ta wa zai tuno mana? Ha? 47. Na'am. Tambaya ta 47, malam ya ce, ma huwa shirkul asghar? Kenan nan muna magana ne akan bayan mun ga menene tauhidi, ma huwa tauhidul ilahiyya ko al-uluhiyya, kuma menene kishiyarsa. Mun ga menene abin da ke kishiyantar tauhidin uluhiyya, shine shirka. Shirka kuma iri biyu ce, akwai babba, akwai karama. Mun riga mun fahimci babbar ko? Kuma mu yanzu za mu karanci karamar. To, game da babbar, wake tunan da menene babbar shirka? Ita ce mai fidda daga musulunci. Mun gane ko? Kenan shine bawa ya riki wani abin bauta kishiya ga Allah wanda yake daidaita shi da Allah. To wannan shine shirka babba. Muka ba da masallai, shirka ana samun ta cikin so, cikin tsoro, cikin dogaro, cikin kira, cikin fata da tawakkali da biyayya da sauransu. Kuma ga ayoyi nan wanda suka nuna hatsarin irin wannan shirka. Ita ce mai rushe addini, mai dawwamar da mai ita a cikin wuta. Wannan shine sifofi na siffa na shirka babba. Shine shirka babba, duk abin da aka sanya masa suna shirka kuma ya kasance Yana fitar da mai shi daga addini ko yana rosa addini, ya lalata duk aikin da bawa ya yi, ta wannan ko ya dawwamar da mai shi a wuta, ta wannan shine shirka babba. To gaba na biyu shine ya ce a wannan tambaya da za mu tashi akai, ma huwa shirkul asghar, menene shirka wanda ake ce ma al asghar? Da larabci zaka ce mafi kankanta, amma tunda kashi biyu ne, da babba ne da ƙarami, kana iya cewa wane ne karamar shi, menene karamar shirka? Yace huwa yasiru riya, shi huwa yasiru riya ad-dakhil fi tahsin al-amali al-muradu bihi Allah ta'ala. قال تعالى: فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. Malam ya ce abin da ake kira da ƙaramar shirka, a shirkul asghar, shine yasiru riya, shine dan kamar ɗan riya. Mun san menene riya? Ad-dakhilu fi tahsin al-amal, wanda ke kutsawa cikin kyautata aiki. Al-muradu bihi Allah ta'ala, wanda aikin na asali ana yin shi ne dan Allah. Dama aikin an faro shi da dan neman yarda Allah, to sai aka samu ɗan riya ta kutsa, shine yasiru riya. Amma ibadar dama an nufi Allah da ita asali, shine kina fi tahsinil amali al-muradu. Bai kamata ya ce al-muradu kuma nan ko? Huwa yasiru riya ad-dakhil fi tahsin al-amali, da sai a ce al-muradi bihi, inda al'amal in ne ya kamata ya sifanta ko? Inda na gane abin da yake ni, aikin da ake neman yarda Allah a cikinsa, to sai mutum ya sanya yar riya a ciki, to ya yi shirka karama. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki yake cewa faman kana yarju liqa'a rabbih, duk wanda ke fata da kwaɗayin haɗuwa da ubangijinsa, haɗuwa ta ya samu sakamako, ya samu abin da yake nema, ya guje ma abin da yake tsira, fal ya'mal, to ga abin da zai yi, to ya aikata aiki. Wani irin aiki? Aiki iri-iri ne, akwai mai kyau, akwai mara kyau. To wanda ke fatan ya haɗu da Allah, haɗuwa wanda za ta ja mishi alkhairi, ta tseratar da shi daga sharri, wani irin aiki zai yi? Amalan saliha. To menene amalan saliha? Yaushe aiki yake zama mai kyau? Wanda aka yi akan koyarwa ta manzon Allah shine amalan salihan. Wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, kuma kar ya sanya kowa tare da ubangijinsa a cikin wannan aiki, kar ya kuskure ya haɗa da wani. Wannan sharuɗa su ne sharuɗan karɓar aiki, ya zama mai kyau kuma an yi dan Allah. Mai kyau shine wanda ya dace da sunna. Wanda aka yi dan Allah shine wanda aka samu wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Yasa duk wanda ya gane wannan abubuwan bai ba kan shi wahala. Wanda ya gane aiki wanda Allah ke karɓa shine amalan salihan. Yasa da wani dama in kaga aiki, Allah yawanci bai kira aiki ya bar shi haka, inda yana so ya ba da sakamako na ƙwarai sai ya ce salihan. Illa alladhina amanu, sai ce wa amilus salihat, wa amalu salihan. Innal ladhina za ka ga da sau da dama Allah ya ce amilu salih, sai ya ce salihan salihan, tunda shi ba aikin ba ne, ba nan ne matsalar take ba, shin aikin mai kyau ne ko ba mai kyau ne? Shi yasa Allah ya ce tabarakal ladhi bi yadihi al-mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum, sai ce ayyukum ahsanu amala, bai ce aktharu amala, tunda ba daga yawan ba ne ake, a'a, komin yawan aiki in dai ba na ƙwarai ba ne banza ne.
Qul la yastawi al-khabithu wat-tayyib walau a'jabaka kathratu al-khabith. Yawa ba shi ke shi Allah ba ruwan shi da wani yawan wani abu, in dai ba na ƙwarai ba ne. Mun gane ko? Shi dai aiki ya zama mai kyau, to shine abun lura na farko. In ya so daga baya, in yawan ya zo, in dai mai kyau ne, in ya zo da yawa kuma shi ma lahiya launi, tunda akwai aikin da ake so a yi da yawa kuma mai kyau, amma yana da yawa babu kyau, wannan kuma matsala ne. Kyawun aiki kuma a yi shi akan shari'a shine kawai amalan salih. Duk aikin da ba bisa shari'a ba, to ba a sa mishi suna amalan salihan, ko ba haka ba? Yawwa. Yasa a nan Allah ya kore bid'a ne da shirka. A ina ya kore bid'a? Da yayi amfani da amalan salihan. Duk bid'a ba ta shiga amalan salihan. Sannan ya kore shirka da ya ce wala yushrik bi ibadati rabbih ahad. Waɗannan abubuwan guda biyu su ne mafi girman matsayi a sha'anin addini, tauhidi da sunna. Kishiyoyinsu su ne suka fi muni, shirka da bid'a. Amma mutane da yawa ba su gane, alhali abu ne wanda duk ayar, kusan duk ko surar da ka ɗauka sai ka samu irin wannan ibara. وقال النبي صلى الله عليه وسلم، كما النبي صلى الله عليه وسلم yake cewa akhwafu ma akhafu alaikum ash-shirku al-asghar, fasu'ila anhu faqala ar-riya'u, thumma fassarahu biqawlihi sallallahu alaihi wasallam yaqumu ar-rajulu fayusalli fayuzayyinu salatahu lima yara min nadari rajulin ilayhi. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma yana ji mana tsoron wannan abin da ake cewa shirka karama, har ma yake cewa mafi abin da nake ji muku tsoro, ko abin da na fi ji muku tsoronsa shine ashirkul asghar, karamar shirka. Sai sahabbai suka tambaye shi menene karamar shirka, sai ce arriya, ita ce riya. Sai ya fassara da menene riyar, sai ya ce ya qumu rajulu fa yusalli. Za ka ga mutum ya tashi zai yi sallah, asali ya tashi zai yi sallah ne dan Allah. Fa yuzayyinu salatahu lima yara min nadri rajulin ilayhi. To kasancewar yana wannan sallar da ya lura da wani yana kallon shi, sai ya ƙara gyara sallar dan wancan ya dan yaba ki kai wani an iya sallah, ko haka ba? Wannan shine riya. To nan mu lura, riya shine aiki kama aikin an yi shi asali dan wa? Dan Allah. To amma min ya shigo ya zama riya shine kasancewar an so a burge wani ta hanyar wannan aiki. Amma an da asali dama bai tashi yin aikin ba don Allah, sai da ya ga wani, to wannan ba karamar shirka bace, babbar shirka ce. Kun gane ko? Shi yasa ai a can farko cewa yayi al'amalu al-muradu bihi wajhu, al-muradu bihi Allah, aikin da an nufi Allah da shi nan ne yake shiga. Amma aikin da dama da aka tashi shi ma ba dan Allah ba, wannan ba zancen riya, ana zancen shirka ne kawai. Ko ba mu gane ba? Yawwa. To shi ne yake ba da misali, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kawai mutum ya tashi yana sallah, yana sallar shi ordinar ma yana yi ga Allah. To da ya ji wani ya shigo sai ya dan ƙara gyara sallar saboda wani ya dan yaba shi ma. To yanzu ya haɗa Allah da wani cikin sallar nan, wannan ya zama riya. Yace wa min zalika, to yanzu zai ba mu musallai abubuwan da mutane sau da dama za ka ga suna yin su kuma sunan shi karamar shirka. Mun gane ko? Wa min zalika alhalif. To a nan za ku ga arriya yawanci abin da ake fassara da riya shine ayi dan wani ya gani, tunda ai daga ri'a ar-ru'ya gani. Wasu suna bambanta shi da as-sum'a. Sum'a shine kai wani abu dan wani ya ji ya yaba maka. Amma duka riya tana iya wakiltar su, wanda suke yi dan mutane su gani ko su ji ko duka kana iya fassara shi da riya. To Allah ya zargi masu yin wa'annan abubuwan, allazina yunfiquna amwalahum ri'a an-nas.
Wala yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir. Shi yasa munafikai suke da irin wannan siffar. Kuma in ya zamanto aikin dama asali ba a tashi yin shi ba sai dan ganin wani, to wannan ba karamar shirka ba ce, wannan mai fitarwa ce daga musulunci, irin wanda munafikai suke yi, wanda su asali suna yin ibadan ne don mutane su gani, ba wai don Allah suka zo yi. Kamar yadda ce yura'una nasa wala yadhkuruna Allah illa qalila, su muzabzabina ne baina zalika. Shi yasa yawanci munafikai ba sa sallar asuba da ta isha a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda a nan ba a iya gane ya zo ko bai zo ko bai zo ba. Amma azhar da la'asar yana sahun gaba, saboda na ana gani. To kaga asali me ya kawo shi masallacin? Kawai dan a ga yana sallah. To wannan shirka ce yake yi, shirka babba.
Nan ma
Mm.
Maghrib ya yi tara
Eh.
saboda ba wanda zai kan titi ana.
To sai a kiyaye. Sai malam ya ba da misalai na abubuwan da suke zama shirka karama, ya ce wa min zalika, daga wannan, daga cikin wannan, ma'ana daga cikin abin da ke zama karamar shirka, alhalifu bi ghairillah, shine rantsuwa da wani Allah. Kal halifi bil aba, sai ya ba da misalai. Rantsuwa da wani Allah babu iyaka, duk abin da ka rantsa da shi in bai dai ba Allah ba ne, to ya zama shirka. To shi yana zama shirka karama idan abin da kake ni ba wai kana nihin ya cancanci bauta ba, a kawai ka ɗauka dai wata al'ada ce kana rantsuwa da shi. Kal halifi bil aba, kamar rantsuwa da uba da ubanni, wal andad da gumaka, wal ka'aba ko rantsuwa da ka'aba, wal amana da rantsuwa da amana, wa ghairiha da waɗansu su. Wani zaka ji ya rantse da Allah da annabi, kenan wani sai rantse da annabi, wani ya rantse da kwaran kwatsa, wani ya rantse da doguwa, wani ya rantse da mai nonon uwanshi da ya sha, ha shehu, wani ya rantse da shehu. To wannan duk shirka ne. Qala annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tahlifu bi abaikum wala bi ummahatikum wala bil andad. Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ya ce ku bar rantsuwa da ubanninku ko uwayenku ko kuma gumakanku. Don al'ada ce wadda Laraba suke da ita, in mutum zai rantse sai ce ya rantse da baban shi, ko ya rantse da Mamman shi, ko ya rantse da Allata ko Al'uzza. Eh? To annabi sai ya hana su, ya ce duk ku daina. To wannan an kawo su ne a matsayin misali, ba ana yin su kaɗai ba ne. Wannan sun wakilci sauran duk abin da za ka rantse in dai ba Allah ba ne, to ya shiga cikin wannan babi. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, kuma annabi yake cewa la tahlifu ko wala taqulu wal ka'aba. Ai muna gane abin da ake ce ma wawul qasami, shine wawu wanda ake rantsuwa da shi. To shi irin wannan wawu zaka ga abin da ya biyo bayan shi kasara gare shi, majrur ne, ko mu ce yana da kasara ko yana majrur. In kasara ba ta bayyana ba dole ba ne ka gane ta. Wani zuwan da kace wal asri, kaga rantsuwa ce, ko wal duha, ko wal layli, wal asri wat tini waz zaituni. Mun gane ko? To wannan rantsuwa ce. To amma wannan a ayoyi wane ne ke rantsuwa? Allah ne, shi yasa ya rantsi da su. Shi Allah yana rantsewa da abin da ya ga dama. Inda shi Allah wani zai bauta ma. Ballantana ce in ya rantse da kaza ya shirka. Shi Allah ya fa'alu ma ya sha. Ko ba haka ba ne? Shi Allah yana rantsewa da abin da ya ga dama. To amma sau da dama Allah in ya rantse da abin nan yana da muhimmanci. Wan najmi idha hawa, wal layli idha saja, wad duha, wal qamari idha talaha, wash shamsi wa nafsin wa ma sawaha. Sauransu. Duka wannan rantsuwa ne Allah ke. To shi Allah yana rantsuwa da abin da ya ga dama. Mun gane ko? Saboda shi la yusalu amma ya faru. Akwai wanda ya sai je ce Allah dan me zaka rantse da kaza? Yaf'alu ma yasha wa yaf'alu ma wa yahkumu ma yurid. To mu da ke bayi na Allah bai halatta ba mu rantse da wani abu in ba Allah ba. Don cikin rantsuwa akwai wani nau'i na girmama abin rantsuwar. Mun gane ko? To shi mu shi kuma dan adam Mene ne fi girma a wurinsa? Shine Allah. Ina in ka rantse da wani abu, ka nuna kana so ka haɗa shi da Allah wajen girmamawa. To shi yasa ya zama shirka, ba a rantsewa da wani abu sai Allah. Shi yasa annabi yake cewa, wa qala nabi sallallahu alaihi wasallam, la tahlifu illa billah, kada ku rantse sai dai da Allah. Kal ku kuskura ku rantse da wani abu in ba Allah ba. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, kuma yake cewa, man halafa bil amanati falaysa minna, duk wanda ya rantse da amana, ina rantse da amana, to annabi ya ce falaysa minna, baya daga cikin mu. Muwa da ya ce baya daga cikin mu, mu ne mu musulmi, musulmi baya rantsuwa da amana. Wa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, man halafa bi ghairi llahi faqad kafara aw ashraka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya rantse da wani Allah to hakika ya kafirta ko kuma yayi shirka. Yana yiwa wannan shakka ne daga rawi, ya mance wanne ne annabi ya ce, ko kuma annabi ya ce biyu, ya ce faqad kafara aw ashraka. Wa minhu qawluhu ma sha Allah wa shi'ta. Yana daga cikin shirka karama mutum ya ce ma sha Allah wa shi'it. Haka wani zai ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam ma sha Allah wa shi'it. Sai annabi ya ce mishi aja'altani lillahi niddan bal ma sha Allah wahda. Shi ma mai littafi ya kawo shi ce qala annabi sallallahu alaihi wasallam lillazi qala dhalik. Annabi ya ce ma wanda ya ce ma sha Allah wa shi'ita, sai annabi ya ce mishi aja'altani lillahi niddan, yanzu zaka maida ni kishiya ga Allah. Bal ma sha Allah wahda, ce kadai ce abin da Allah so shi kadai. Shi ne baya bari a yi shirka a gaban shi ƙyale. Da ya zai ce ma annabi ma sha Allah wa shi'ita, sai annabi ya tsira shi kai wani irin magana ne wannan, kul yanzu ni zaka mai da ni da Allah ɗai. Amma yanzu wannan zaka ji ƴan ɗariƙa ba su fahimtar wannan abu. Ko jiya na saurari wani ko maɗatai yake ko wani ne, wai ya ce wai wahabiyawa suna so su raba Allah da annabi. Sai riƙa jawo ya ce wai yana da ayoyi 50 da Allah haɗa kanshi da annabi. Mun gane ko yake ta kawo ayoyi amma bai fahimce su ba ko kaɗan, tunda ba zancen bauta ba ne ake. Da an zo wurin bauta sai Allah ya keɓe kanshi sai ya ƙyale annabi. Mun gane ko? Kamar inda yake, kamar a cikin suratul tauba misali da yake walau annahum radu ma atahumullahu wa rasuluhu, kaga ya ga masu ko, wa qalu hasbunallahu, gaske sun ce wa rasuluhu, saboda nan harka ce ta bauta. Sai Allah bai ce ba wa qalu hasbunallahu wa rasuluhu, a wa qalu hasbunallahu, sai sayu'tina Allahu min fadlihi wa rasuluhu inna kuma ila Allah, ba su ce ila Allah wa rasulihi. To shi ayon ma da ya kawo su suke mai raddi, amma shi bai fahimta ba. Wallahi kamar salin himari ya hamilu asfar, kai ayon da ya kawo su suke mishi raddi, amma shi wai yana kawo su yana kawo hujja da su wai akan dole sai an haɗa Allah da annabi hal a cikin bauta. To gashi annabi da an yi wani abu a gaban shi, akwai wasu da aka ce suna mishi waƙa da suka zo a wata gaba suka ce wa fina nabiyun ya'lamu ma fil ghad. Sai ce kai kai ku tsaya ku koma abin da kuke cewa, wannan baya daga cikin abin da ya kamata ku faɗi. Sai tsaye da su. An taba zuwa wasu mutane suka zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallam za su gabatar da bukatunsu ga annabi. Sai ce to su zaɓi mutum guda ya wakilce su yi magana a madadinsu. Wani da ya tashi kawai da ya fara yaba ma Allah sai ya yi salati ga annabi, ya ce duk wanda ya bi Allah da annabi ya tsira. Ya ce wa man ya'sihima, sai annabi ya ce bi'sal khatibu anta, ya ce tur da irin wannan magana, irin wannan mai jawabi. Ya za ka ce wa man ya'sihima, sai ka haɗa Allah da annabi cikin lamiri guda. Ina mina ne lahin shi da ya ce ya'sihima sai ya ɗauki lamiri na musanna ya haɗa. To ba a haɗa Allah da wani cikin musanna. Mun gane ko? Amma da ya ce wa man ya'si Allah wa rasulahu, kaga ya raba ko? Amma ka haɗa su cikin lamiri sai ake, sai annabi ce bi'sal khatib anta.
Yace Allah wadare irin wanga mai jawabi naku. Amma kai yanzu kai ne wani kuma baki ne wa. To kaga annabi da yake harka ce ta tauhidi, kaga tsawata musu bai musu ba da lalama kamar yadda mutane suke so, kamar duk laifin da aka yi in ka zo ka ce to kai dai inda dai ka ce kaza kaza ke wanda kai da kai kakkausa harshe sai a ce wanga babu hikima. Udu ila rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. To akwai inda annabi yake tsawa, akwai annabi yake tsawata wa mutum, ya ce bi'sal khatib. Wannan wanda Hausa in ka fasara shi ta za ka yi ya ci mutuncin shi, ko ba haka ba ne? To amma da yake mahallin abun ne, kamar abun ne yayi muni abin da ya faɗi. To dan an nuna mishi munin abin da yayi, sai aka tsawata mishi da irin wannan tsawa. Amma yanzu ka gani, fama li haula al qawm la yakaduna yafqahuna hadith. Wannan bayanin duk ba su iya gane. Sai su riƙa jawo ayoyi ba su fahimta ba, kuma suna so su kawo hujja da su. Wallahi musta'an. Yace daga cikin shirka karama irin wannan magana, ma sha Allah wa shi'it. Wa minhu qawluhu laula Allah wa ant. Daga cikin irin wannan magana a ce in ba dan Allah da kai ba. Da yawa zaka ji suna in ba dan Allah da kai ba. To wannan shirka ce. Wa mali illa Allah wa anta. Ko ka ji mutum ya ce ban da kowa sai Allah sai kai. To wannan ba shirka ce. Ko ka ji an ce wa ana dakhilun ala Allah wa alaik, ya ce ka ji mutum ya ce ni ina dogaro da Allah da kai, ko ba wanda nake kwanti bisan shi sai Allah sai kai. Wani hau zalika da irin wayannan maganganu, wayannan zaka ji su birgit. Ya ce ai ni ba da kowa sai Allah sai kai, ni na ban dogara da kowa ba sai Allah sai kai, kaza kaza kaza, irin wayannan maganganu. To wannan duka shirka ne. Qala annabi sallallahu alaihi wasallam la taqulu ma sha Allah wa sha'a fulan. Sai annabi ya ba su kaida ya ce ku daina cewa ma sha Allah wa sha'a fulan, abin da Allah ya so kuma wani ma ya so. Walakin qulu, sai yayi taujihin su ga in ma sai kun hada to ga abin da za ku ce. Ku ce ma sha Allahu thumma sha'a fulan. In kuna so dole sai kun hada ku nuna shi ma fulani kin nan yayi wani abu na ayaba ko. To in za ku faɗi na Allah kafin ku faɗi na fulan ku ce thumma. Kenan ma sha Allah ba ka ce ba wa sha'a fulan, sai ka ce thumma sha'a fulan. To yanzu sai ka tambaye kanka menene ake, to menene bambancin wawukin nan da aka hana kuma aka ma izini ka yi amfani da summa? Shine tambaya ta gaba. To irin wayannan abubuwa suna da muhimmanci mu fahimce su, saboda mutane da yawa cikin rantsuwa da cikin maganganu na al'ada za ka ga da yawa akwai shirka ciki. Musamman abin ya zama wata al'ada ce, da wuya ba ka ji wani zai rantsi ya ce na rantsi da Allah. Musamman a ƙauye za ka ji wani ya ce aradu, wani ya ce kwaran kwatsi, wani ya ce alloba. Wanda zai ce Allah kuma ba ya tsaya ba ga Allah, sai ya ce na rantsi da Allah da annabi. Shi dai ka ji na rantsi da Allah kaɗai ya fara wuya. Ko in za ka roƙi mutum ka ce dan Allah da annabi, duka cikin wannan amfani su dan Allah da annabi. To shi wannan kusan mene ne, ruwan dare ne, dan Allah da annabi. Wallahi dan Allah da annabi. Ha? Tauhidi, tauhidi. Wane? Wai ya shi ne ya yi ɗan dama dama ko? To ko shi bai dace a ce ba. Ba ca dan Allah dan annabi. Ka ce dan Allah. Inda annabi yana kusan ka ya ce kai a ji alkani billahi nidda. Ka ce dan Allah kadai. Bari ce dan Allah da annabi. To a babin rantsuwa kaga ana akwai wannan matsaloli yawa ma. Wasu su rantse da nonon uwarsu, wasu su ce su rantse da amana. Wani ya rantse da Ka'aba.
A wanda ya rantse da Qur'ani bai shirka ba. Za mu gani kamar rantsuwa in za a yi ta, ko ka rantse da Allah da ka ce na rantse da Allah, ko da suna daga cikin sunayen Allah ka ce na rantse da Ar-Rahman ko Ar-Rahim ko Al-Aziz. Ko ka ce, ko ka rantse da sifar Allah, ka ce na rantse da girman Allah, duka wannan ba shirka ba ne. Ko ka ce na rantse da Qur'ani, Qur'ani sifa ce ta Allah, magana Allah ce. Qala fa bi'izzatika la ughwiyannahum ajma'in. Na rantse da buwayarka. To duk wata sifa ta Allah ko wani suna na Allah kana rantsuwa da su ba kai shirka ba. Kun gane ko? Ce billahi alazim, wallahi tallahi wa tallahi la akidanna asnamakum. Duk kuma rantsuwa da larabci suna da siga. Kana iya rantsuwa da waw ka ce wallahi. Kana iya rantsuwa da ta, tallahi. Amma suka ce ita ta tana, ita waw ko ina tana shiga, kowane suna kana iya shiga. Ka ce wa rabbil ka'aba. Mun gane ko? To amma waw shi yana shiga ko ina, shi kuma ta akwai inda ke shiga bai shiga wasu. Sannan kana iya cewa billah, bi da bi, billahi alladhi la ilaha illa hu. Amma da ba wasu sai ce billahi alladhi sai ya tsaya. To shi ismul mawsul ke ila, ha? Ai bai tsaya ba, ai alladhi bai iya tsaya shi kadai, sai ya hada wani abu da wani abu. Don ka ce billahi alladhi ka tsaya, ana jiran sauran magana. Amma in ka ce billahi alladhi la ilaha illa hu, to wannan allazi ka manta abin da take buƙata. Eh, kana iya cewa na rantse da Allahn da, duka wannan in ka fassara mai inda ya ida shi, na rantse da billahi allazi la ilaha illa hu. Kamar ukus, kamar Hausa ce ka hada da Larabci. Tunda shi asalin rantsuwa akwai abubuwan da ba faɗi ba. Yanzu nace wallahi, ai sai ka kamar maganar ba ta cika ba ko? Saboda abin da ake kaddara uqsimu, ina rantsuwa da Allah ne. To shi wannan ko baka faɗe shi ba, in ka ce wallahi an gane shi. Kamar in ka ce ma mutum kum ne, sai ya kalma guda ce amma jumla ce, ai kuma anta ne tashi. To shi ma rantsuwa haka ne, wallahi da ka ce wallahi an san da rantsuwa ce ke. Amma in ka ce wallahu to baka rantsi ba. Ana jiran atafi ne ke da Allahu da wani abu, to abin baka faɗe shi ba, to menene da Allahu? Kuma sai ka cika jumlar menene suka yi. Kamar in nace anta wa zaidun ta'kulani, kaga jumla ce. Amma nace wa zaidun sai na ƙyale, to ana bi na wane ne wa zaidun kin, kuma bayan wa zaidun kin mi ya biyo baya. Amma nace wallahi shikenan na yi da magana, kowa san da rantsuwa ce ne. Kenan babin rantsuwa babi ne inda shirka karama take yawan shiga. Mun gane ko? Sannan babi na biyu shine cikin maganganu na ada, mutum ya ce ba ni da kowa sai Allah sai kai ba, in ba dan Allah da kai ba, in ba kaza, duka wannan abubuwan shirka ne. Wanda zaka ga wasu in an yi mutuwa sun yi irin wannan magana. A ce wani ya mutu yanzu ina za mu? Ina za mu abun ga? Ba mu da Allah sai wane, kuma wane ya mutu. Yanzu me kake ni? Yasa irin wayannan maganganun dole mutum ya yi taka tsantsan, ya san menene yake faɗi. Musamman abubuwa biyu da suka shahara dai. Za ka ji mutum ya ce na, kawun masu dama damar su ne za su ce na rantse da Allah da annabi. Amma da wanda ya ce ya rantse da kuran kwatsa, shi ma san bai ma rantse da Allah ba, babu ma karma Allah a cikin shi ko sifar Allah ko suna Allah a ciki. Ballantana wanda zai rantse da doguwa. Akwai ina ga wasu ta suke na sha kwan doguwa. Wurin tsuwa ce na sha kwan doguwa. Na sha aradu.
Ɗan Maraɗi su ce tarnatsa ko kwaran kwatsa. Wani hafirinsi zai gya wanda ke tarnatsa ta mani tsagar rama, wai rantsuwa ce, wai tarnatsa ta mishi tsagar rama. Wasu tsagar rama. Ka san rama in ka kama karan nan ka keta shi tun daga sama sai ya kai ƙasa. Wai tarnatsa ta mishi haka nan, wai rantsuwa ce. Ko kuma ya ce in ba kaza ba shege niki. Ko kuma ka da sauransu ne. Shi ne yake ce kama kanka, wata adda ce kake ma kanka ko. Ka ce in ba kaza ba, in ba gaskiya ba nake kaza nake. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, yawa to yanzu tambayar shine menene bambancin da annabi yayi irshadin mutane ga su bar cewa ma sha Allah wa shi'ta, amma su ce ma sha Allah thumma sha'a fulan. Kar su ce ma sha Allah wa sha'a fulan, sai dai su ce ma sha Allah thumma sha'a fulan. Tambaya ta 48. Mal farqu bayna al-wawi wa thumma fi hadhihi al-alfaz? Menene bambancin amfani da waw ta atafi da kuma thumma a cikin wayannan lafazozi da aka ce, da aka kawo magana akai? Amsa shine li'anna al-atafa bil waw, saboda atafi da harafin waw yaqtadi al-muqarana wa taswiya. Saboda shi amfani da waw yana nuna me? Kamar yana hukumta daidaito. Muqarana kamar jera abubuwa ko daidaita su. Fayakunu man qala ma sha Allah wa shi'ta qarinan mashi'at al-abdi bi mashi'ati Allah. Duk wanda ya ce ma sha Allah wa shi'ta, to ya zamanto yayi muqarana, ya daidaita mashi'ar bawa da mashi'ar Allah, ya ba su matsayi ɗaya. Tunda ita ba ta nuna wanne ne, hatta a cikin zuwa in nace ja'a Zaidun wa Amrun, baya nuna Amr ya riga ko Zaid ya riga. Waw ba ta nuna wannan abu. Da haka aiki da waw kawai yana nuna sun yi tarayya ne a cikin abu. Ai mun gane ko? To wannan aiki da waw yana nuna daidaita abubuwan guda biyu, da mashi'ar bawa da mashi'ar Allah, kawai mutum ya daidaita su. Shine yake musawwiyan biha, to yana mai daidaita Allah da wani a cikin wannan lafazi na shi. Bi khilafil atafi bi thumma, sabanin atafi da thumma, wanda ya amfani da thumma wadda al-muqtadiyatu lil tabi'iyya, ita thumma tana nuna bibiya, sai da aka yi wancan sa'an nan wanga. Kenan in da wancan bai samu ba a zancen wanga. Kun gane ko? Yace faman qala ma sha Allah thumma shi'ta faqad amara bi anna mashi'ata al-'abdi tabi'atun li mashi'ati Allah ta'ala. Yace dan haka wanda ya ce ma sha Allah thumma shi'ta, abin da Allah ya so sa'an nan kai ma ka so, to abin da yake nuna faqad amara bi anna mashi'ata Allah, to wannan ya tabbatar da cewa lallai mashi'ata ta bawa tabi'atun ne, mai biyayya ce ga mashi'atillah, mai biyayya ce ga ganin damar Allah. Ma'ana shi ganin damar wancan na biyun ko bawa wanda ake summa, sai da aka ce summa aka faɗe shi, ya nuna nashi bai kai ƙarhin na Allah ba, kai biyayya ma yake da na Allah. Mun gane ko? Yace la takunu illa ba'daha, ta yanda shi mashi'ar shi ba a mazancanta sai bayan ta Allah ta fara. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya nuni akan haka ya ce wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Kuma ku ba za ku yi nufi ba sai bayan Allah ya yi nufi. Ma'ana nufin ku baya tabbatuwa sai na Allah ya riga ya tabbata. Ku ba kwa ma nufi wani abu ba sai in Allah ya nufata ku nufata kuma. Ba san ko mun gane wasan ba. In Allah bai nufaci ka nufaci abu ba ka ma iya nufatar shi. Kenan kai nufatar ka da kake da son abu, biyayya yake da son ko nufi da Allah ya riga yi.
Yace wa kadhalika al-baqiya, to haka sauran lafuzza wanda in ka sa waw ya nuna daidaito, in ka sa thumma ya nuna wancan na farkon nan na biyun biyayya ne yake yi, ma'ana ba a samu na biyun ba sai in an samu na farkon. Amma in ka sa waw kana nuna da wancan da wancan duk matsayin su ɗaya, kana ma iya juya su, ba su canza ma'ana. Amma nan in ka sa thumma, ai da ka sa thumma an san wanne ne ya gabaci wanne. Yanzu in ka ce ja'a zaidun thumma amrun, yanzu wa ya fara zuwa? Kai Zaid ya fara zuwa. Kai bayan zuwar shi ma sai da aka samu jinkiri, shine thumma ke nuni. Inda ana so a ce just wancan yana zuwa sannan wanga ya zo, da sai a ce fa ja'a zaidun fa amrun, Zaid yana zuwa kawai sai amru ya zo shi. Kaga su larabci suna da wanganiyar su. Tambaya ta gaba, ma huwa tauhidur rububiyya? Yanzu ba mun ga tauhidul uluhiyya ba ko ilahiyya, wanda mun ce duk abu ɗaya ne ko? Wannan magana duka wayan ga tambayoyin suna da alaka ne da tauhid na uluhiyya, da zancen abin da ke warware shine shirka babba ko karama. To sai mu ga menene tauhidul rububiyya. Ma huwa tauhid ar-rububiyya? Menene tauhidi na rububiyya? Amsa: huwa ifradul jazim bi anna Allah ta'ala, ko iqrar ne ko? Huwa al-iqrar al-jazim bi anna Allah ta'ala rabbu kulli shay'in wa malikuhu wa khaliquhu wa mudabbiruhu wal mutasarrifu fihi, lam yakul lahu sharikun fil mulki wa lam yakul lahu waliyyun min adh-dhulm ولا راد لأمره ولا معقب لحكمه ولا مضاد له ولا مماثل له ولا سمي له ولا منازع في شيء من معاني ربوبيته ومقتضيات أسمائه وصفاته. Abin da ake kira tauhidul rububiyya shine iqrarul jazim, ma'ana iqrari wanda a zuci mutum baya kwankwanto cewa da lalle Allah Maɗaukaki shine ubangijin kowane abu, kuma shi ke mallakarsa, shine mahaliccinsa, shi ke gudanar da al'amuransa, shi ke sarrafa shi, kuma lam yakul lahu sharikun fi mulki, babu wanda yake tarayya da Allah a cikin mulkinsa. Wa lam yakul lahu waliyyun min adh-dhulm, babu wanda ke taimaka ma Allah wajen wai a ce wai ga wani Allah yana buƙatar wani taimaka mishi, babu wannan. Wajen gudanar da Allah a ce Allah ya kasa sai da wani ya kama mishi, babu wannan. Ai waliyyun min adh-dhulm wanda shine in ka shiga matsala shi zai zo ya taimaka maka fita daga wannan matsala, shine waliyyun min adh-dhulm. Allah baya da wannan. Wala radda li amrihi, kuma babu mai mayar da al'amarin Allah. Allah hukumta wani abu kuma wani zai ce a wannan hukuncin babu shi, ba a taɓa yin shi ba kuma ba za a yi shi ba, ba zai samu ba. Wala mu'aqqiba li hukmihi, kuma babu mai cin gyaran hukuncin Allah. Allah ya hukunci wani zai ce a wannan abin da Allah ya hukunta ko na kauni ko mu ce qadari shar'i da hukumi, duk abin da Allah ya hukunta babu kuma mu'aqqib, babu wanda zai bibi bayan abun ya ce ai sai ya kawo gyara. In Allah ya hukunta abu shikenan, la mu'aqqiba li hukmi, babu wanda zai biyo bayan wannan hukunci ya ci gyara, ya ce wannan abu da Allah ya bai yi ba sai an gyara, sai an yi kaza, babu shi. Kamar yadda yanzu in ka kai jijaman kotu, in aka ba da hukunci kana iya ka kai ƙara ko ka ɗaukaka ƙara, ka je ka yi apel. To hukunci Allah bai da wannan. To in kai apel ka ta yana kina ha? Da haka shi Allah masanin komi ne, mai hikima ne. In ya hukunta abu akwai hikimar da ta sa ya hukunta shi. Kun gane ko? Kuma babu tangarɗa, babu na ƙasa cikin al'amuran Allah. Yasa la mu'aqiba li hukmihi wala mudadda lahu, kuma babu mai ja'in ja da shi.
Wala mumathila lahu, kuma babu wanda ke kwatankwacinsa, ya ce abin da Allah yake iya shi ma yana iya, babu shi. Wala samiyya lahu, baya da takwara, homolog. Kun gane ko? Ai ka gane in wani president ya zo wata ƙasa, president ɗin ƙasar shi zai tarbo, sai a ce son homolog, tunda matsayin su ɗaya, ko haka ba ne? To babu wanda ke da matsayi irin na Allah, shine samiyya, takwara. Wala munazi'a fi shay'in min ma'ani rububiyyatihi, kuma babu mai jayayya cikin wani abu daga dukkan abin da ke ma'ana ƙarƙashin ma'ana ta rububiyya wa muqtadayati asma'ihi wa sifati, da kuma abin da sunayensa da sifofinsa suke nuni gare shi. Gane ko? Yanzu an ce Allah mabuwayi, yanzu akwai wani mabuwayi kuma wanda ke ja in ja da Allah cikin wannan buwaya? Babu shi. Qala ta'ala, Allah yake cewa alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nura. Yace al-ayat bal as-surata kullaha, gaba ɗaya kenan. Wace sura ce? Suratul An'am. Allah ce alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati, yabo ya tabbata ga Allah da ya halicci sammai, wal arda, da kasai ko da ƙasa, wa ja'ala adh-dhulumat wan nura, kuma ya halicci duhwai da haske. Saboda shi ja'ala yana da ma'anoni da yawa. Ja'ala yana zuwa da ma'anar khalaqa, wa ja'ala adh-dhulumati wan nur. Amma ya ce wa ja'ala shamsa sirajan, wannan ya sanya, sai ka fassara shi da ya sanya rana ta zamanto fitila. Kun gane ko? To nan wa ja'ala adh-dhulumat wan nur, sai ya halicci duhwai, sai kawo su da siga ta mi? Ta jami'i. Amma an-nur sai bar shi a haske, sai ce guda ɗaya. Haske bai sa anwar ba, amma zulumat shi ya kawo shi a jami'i. To mene hikima? Gaskiya ɗaya ce, bata fa bata ji yawa ne. Barakallahu fi. Haka malamai suke cewa, saboda in ka dibi ayoyin da Allah yake cewa Allahu waliyyul ladina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumat ila man ila ay ila an-nur, bai cewa ila al-anwar, saboda shi shiriya ɗaya ce, amma bata kowa da nashi. Yanzu batan Kirista ba shi ba ne na Bayahudi. Ɗan ɗariƙa na Ƙadiriya da na ɗan Tijaniya da na ɗan wane ne da ɗan jami'a da duk za ka ga jahami da ɗan asha'ir, duk kowa da wani abu da ya bata a ciki, amma duka sunan su ne, sunan su bata. Ai bata baya nihin sai yanzu in ga hanya wadda ke kaiwa can, da wanda ya bi nan, da wanda ya bi nan, da wanda ya bi nan, da wanda ya nan, da wanda ni, da wanda ya nan, da wanda, duk sunan su ne, sun bata. Tunda ba hanya bace, hanyar shirya ita ce ɗaya, amma bata shi yasa Allah ce wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u, sai ce wala tattabi'u as-subul. Subul ai jami'i ne, ɗan hanyoyi. To ɗan hanyoyi nawa ne? Yawa ne. Kisa annabi wata ran da yana fassara musu wannan ayar, sai ja layi haka, sai kamar kayar kihi, sai ja mishi ayin layuka da kuti kuti, ya ce wannan shine hanya ta, hanya Allah ce, wannan kuma su ne ayin hanyoyi. Duk ɗan hanyar da ya ce kowace hanya akwai wani shaidani da ke kira a kai. Hanya 70? Eh, da ya ce al'umma za ta abun gaba, za ta kasu kashi 73. Kashi ɗaya ne bisa daidai, shine wannan at-ta'ifatul mansura ko al-firqatul najiya, shine suna wannan littafi a alamar sunnati al-manshura li itiqadi at-ta'ifa an-najiya al-mansura. Don duk wanda baya da irin wannan aqidan, to shi kawai batacce. To aqidu na bata suna nan barjit, amma hanya ta shari'a hanya ce ɗaya ɗaya, shine ka bi abin da Allah ya aiko annabi da shi, ya karanta masa habbai.
Amma da ka kama wani abu daga baya, shi yasa in ka lura ai duk bidiyoyi mine ne? Bata ne. Saboda kullu bid'atin dalala. Me yasa suka zama bata? Saboda hanyar da annabi ya riga ya zana ya bar ta ya tahi. Bayan tafiya shi ne sai wasu suka zo suna ta yan kirkire kirkire. Yasa babu abun da ke da saurin fahimtar cewa bata ne kamar bid'a. Tunda abun da an riga an kare, annabi ya yi bayani ya tashi. Yanzu da an ce ma wanga abun shekara kaza da aka fara shi, kasan da bid'a ne. Amma duk abin da ba bid'a ba sai ya samo tushe tun daga annabi. Da kaji ana cewa edition ta kaza, 80 edition de kaza, to kahin 80 ankin nan miye ake? Kamar yadda nake buga misali yanzu, maulidi bana edition tana ce kai, amma na matsa ma maulidi ko 73 edition. To sallar layya killam edition ce? Azumi ma, sallar idi ma, sallar azawar shekarar ta nawa? Killam edition je gani.
Kuma wannan take
Eh, bidi'a shi ne ba na haka nan ne. Ai shi shaidan bai barin mutum ba aiki ko in ka ce ba ka yin na Allah, to ba yanda za ka yi kuma ka zauna ba ka yi na shaidan ba. Shi yasa ba wace yake cewa in ba ka yi ba sharan masallaci a sharar kasuwa, ko da ke sharar kasuwa ai ba laifi ba ne. Amma dai wannan ma ya nuna dai in dai baka yi ba, in dai baka yi aikin ƙwarai ba, to ka yi na lala, tunda shi ba a barin mutum gaban za shi dan bai barin ka baka komi, kai baka yi ibada ba kuma baka yi sabo ba. In baka wajen bauta, to ya samu damar kenan ya ja ka, tunda shi ba kwana yake ba, kai ne ke gajiya ka ji ka kwanta. Shi yana nan kowane lokaci jira yake, yana iya haƙurin shekara don ya sa ka laifi ɗaya. Wa qala ta'ala, kuma Allah yana cewa alhamdulillahi rabbil alamin. Duka wannan hujja ce ga rububiyya. Allah ce alhamdulillahi rabbil alamin, yabo ya tabbata ga Allah Ubangiji na ne alamin.
Toute la
Alamin wa jami'i ne da jami'i, alam kadai jami'i ne, to alamin jami'in jami'i ne. Kuma alam shine nau'in espèce. Yanzu duk mutane alam ne, alam guda, duk mutanen duniya tun da aka fara halittar mutane har su kare sunan su alamul ins. Aljannu su ma alam ne, alamul jinni, tun farkon su har ƙarshen sunan su alam guda. To in ka hada wayannan su ne suke zama alamun. To Allah shine ubangijin su duka, da mala'ikun da itacen da kiyashi da tururuwa da kifi da zabo da kaza da wani duka. Na'am, duk abin da ba Allah ba sunan alam ne. To alam kin kashi kashi ne, to dukkan suka hada su su ne alamun. Alhamdulillah rabbil alamin, yabo ya tabbata ga Allah Ubangiji na talikai. Wa qala ta'ala, kuma Allah yake cewa qul man rabbus samawati wal ard qulillah. Allah ce ka ce musu wai waye ubangijin sammai da ƙasa? In ba su baka masa ba ce Allah ne. Qul afattakhadhtum min dunihi awliya la yamlikuna li anfusihim naf'an wala darra. Ka ce musu afattakhadhtum min dunihi ko min dunihi awliya, shin za ku riki waɗansu waliyai abin bauta koma bayansa majibinta lamari, la yamlikuna li anfusihim naf'an wala darra, waɗanda ba su amfanar ma kansu, ba su mallakar ma kansu ba amfanarwa ko cutarwa. Za ga mutum ya ɗauki wani waliyi wai shi yake bauta, shi kuma waliyi sai ya yi rashin lahiya ko ya mutu. To inda wani yana da ta cewa wurin Allah ko cikin mulkin Allah zai bari ya yi rashin lahiya ko ya mutu? Sai ka riƙi waliyi kuma gashi nan yana kwana yana tashi, yana tsuwa, yana rashin lahiya, har ya kai ana tura shi a baro.
Kuma kai shine abun bautanka. Gashi nan an turo shi a baro, gashi nan ya mutu, ana mai wanka, ko za ta yi salanga. Ko wani abu zai same shi bai iya hana, kuma kai shi ne zaka ɗauka abin bauta. Yasa Allah ce musu la yamlikuna li anfusihim naf'an wala darra, ba su mallakar mu kansu amfanarwa ba, baranta da cutarwa. Qul hal yastawi al-a'ma wal basir, ka ce musu wai shin ɗaya ne da mai gani da makaho? Am hal tastawi adh-dhulumatu wan nur, kaga nan ma adh-dhulumat jami'i, an-nur kuma guda. Ko ku dukkai ɗaya ne suke da haske? Shin shari'a da bata duka ɗaya? Am ja'alu lillahi shuraka, ko ku dai suna sanya ma Allah abokan tarayya ne. Khalaqu ka khalqihi, yanda abin da yasa kai su haka kuma su wayannan abokan tarayya sun yi halitta irin ta Allah, wa tashabaha al-khalqu alayha, ha sai abin ya rikice musu. Allah ya halitta, su ma sun yi halitta, sai suka kasa gane waye abin haka yake. Shine kamar tambaya ce ake musu ta gatse, kamar in suna da hankali abin da suke bautawa, khalaqu ka khalqillah, sun yi halitta ne irin na Allah. Yanzu waliyin da ko shehun da kake bauta ma shi halicce ka? Wa halicce ka? To ga Allah shi kare ya halicce ka, kuma ka tashi bauta sai ka bauta ma wani abu nan. Shine Allah ke musu tambaya, wai su wannan da kuke bauta ma su ma halitta ce suka yi irin ta Allah, sai kuka rikice kuka rasa wa ya kamata a bauta ma. Ayin kamar yanzu in mutum biyu suka yi abu iri ɗaya, aka ce ka yi ma ɗaya biyayya, sai ka rasa, ka ce wanga ma ya iya, wanga ma ya iya. Ko kamar yanzu za ka gyaran mota, aka gwada ma wanga mai kanisi ne, wanga ya iya, wanga ya iya, kana aika rudi ka rasa wani wa za ka ko. To amma a wajen halitta akwai wanda ya halitta irin ta Allah ta yanda za ka zo ka rikice ka rasa wa za ka mabauta, Allah za ka ma ko shi wancan. Khalaqu ka khalqi fatashabaha al-khalqu alaihim. A qul bal qulillahu khaliqu kulli shay. To kace musu Allah shine mahaliccin dukkan komai, wa huwa al-wahidul qahhar, kuma shine makadaici mai rinjaye. Al-ayat wannan cikin suratul Ra'd. Fa qala ta'ala, kuma Allah yana cewa قال تعالى: الله الذي خلقكم ثم رزقكم ثم يميتكم ثم يحييكم هل من شركائكم من يفعل من ذلكم من شيء سبحانه وتعالى عما يشركون. Allah yana cewa Allahu alladhi khalaqakum, Allah shine wanda ya halicce ku, thumma razaqakum, kuma shine arzuta ku. Duk abin da kake ci na ni'ima, da iskan da kake shaka, da ruwan da kake sha, da abinci da kake ci, halittar waye? Na Allah ne. Shine Allahu alladhi khalaqakum, shi ya halicce ku, thumma razaqakum, ya arzuta ku, thumma yumitukum, kuma in lokacin mutuwa yayi shine zai amshi ranku, zai kashe ku. To sai Allah ya tambaya, hal min shurakaikum man yaf'alu min zalikum min shay. Yanzu a cikin abubuwan da kuke hada Allah da shi a bauta, akwai wanda yake khalaqakum thumma razaqakum thumma yumitukum thumma yuhyikum? Kun ce shehu ya cancanci bauta, to shehu yana halitta, yana arzikta ku, yana kashe ku, sannan ya tayar da ku bayan kun mutu. Akwai wanda yake irin wanga aikin? Shi yasa Allah ya ce hal min shurakaikum man yaf'alu min dhalikum min shay. Wai a cikin ma abu wanda kake bautawa, wai ba ma su yi dukan ba, akwai wanda yake ɗaya daga ciki. Min zalikum, daga cikin wayan ga abubuwan, khalaqakum, razaqakum, yumitukum, yuhyikum, akwai wanda ya ɗaya ciki. Da nawa aka zano? Hudu. Wanda kuke bauta ma bayan ba Allah, ku samu wanda ya ɗaya ciki, ba ma duka ba, inda duka kasu mai yawa ko. A samu wanda ya ɗaya, a samu wanda ko ya khalaqakum, ko kuma razaqakum, ko kuma yumitukum, ko kuma yuhyikum. Yasa Allah ce subhanahu wa ta'ala amma shirkun, Allah ya tsarkaka kuma ya ɗaukaka daga abin da suke hada shi da shi. Wa qala ta'ala hadha khalqullah faruni madha khalaqa alladhina min dunihi. Yace wannan halitta ce na Allah, ma'ana ƙarshen aya ne. To amma sai ce fa'aruni ma za khalaqa alladhina min duni, to ku nuna min abin da wanda ba Allah ba suka halitta. Amma dai wannan sama da ƙasa da abin da kake gani halitta ne na Allah.
Kai yanzu wanda kake ɗauka shi ma ya cancanci bauta, sai ka zo ka nuna abin da ya yi wanda yake bantu da shi. Ya ce am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun. To ayoyi ga sunan dai, ina kuma lokaci yayi. Da haka za mu dakata nan, in mun dawo za mu ci gaba da kawo ayoyin ga. Ko mu ci gaba ne? Ha? Ba mu kai 40 ba. 40 kin tana ayoyi adda kai diya, ko da yake minti 5 ya ishe mu kare. 40 da? Eh, mu kai 50 ko? 49 muke. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله.